Matar Makaho, littafi na uku. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabin mu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa, sahabbansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Matar Makaho, littafi na uku. A littafin da ya gabata, littafi na biyu, mun dakata ne daidai inda sun raba ni da aikina, sun saka mahaifina ya datse mini account wanda da gumina ma na tara rabin kuɗin da ke ciki. Sannan kaf garin Jalingo su rasa ma mijin da za su aura mini sai makaho. Makahon miji wanda ko kwalliya ma ni bai san nayi ba. Ni karan kaina ma sunan ina matarsa bai san ya nake ba. In ba dai murya ta yi ji ba, ba zai san ma ina wajen ba. Me na yi musu a rayuwa? Me na tsare musu? Ba sa ƙaunan ci gaba. Ba sa ƙaunan ci gaba ta komin ƙanƙantarta. A matsayinsu na ‘yan uwa ga mahaifina, duk a raina nake zancen nan, hawaye na bin kumatuna. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata. Kin yi kyau. A bazata na juyo cikin mamaki jin muryarsa a ɗakin, wanda ma ban san yaushe ya shigo ba, yana tsaye idonsa a kaina. Idonsa a kan gado yana ƙyaƙƙyata su. A nasa tunanin a saitin inda nake kenan a gado. Ban san lokacin da dariya ta kama ni ba, hawaye na bin fuskata duk a tare na ce, "Da wani idon ma ka ga na yi kyau? Wa ma ya ce maka kwalliya na yi? Ko kaya ma ni ban sa ba," na faɗa ina duban shi. Har a lokacin baki na ɗauke da murmushi wanda har haƙorana masu haske ɗauke da haƙoran gold na Makka har guda biyu ma a gefe da gefe na haƙoran gaba suka bayyana. Na kasa riƙe murmushin, abun bani dariya ya, especially ma lokacin da ya furta kuma idonsa na kallon wani wajen daban. San ma ransa ma bai ɓaci ba da abun da na ce, asali ma wani sanyi ya ji a ransa jin sautin dariyata na farko akan kunnensa. Zuciyata ne ya tsanarta. Zuciyata ne ta samu matsala a lokacin take sanar da ni kin yi kyau. Ai kuwa zuciyar taka bata faɗa maka daidai ba. Dan ni ban yi ma kwalliya ba, ballantana ma har ka san ma na yi kyau a to. Za ki iya rantsewa? Na rantse na yi kwalliya, amma tsakaninka da Allah ya kai ka gane? Bayan ma kin shiga ɗakin nan kin zauna ma akan dressing mirror. Ina ji kika aje abu kamar gwangwanin mai. Kin fi mintuna 17 kina ajiyewa da ɗauka. Hakan ya tabbatar mini kenan kwalliya kike. In Khadija tana kwalliya haka nake ji buruntunta, irin yadda ma nake ji ɗazun da nake cin abinci. Lallai fa, kawai dai na ce na yi shiru. Zan fita, me za a dafa, me za a kuma buƙata? Ya ce mini no, babu komai, tun da dai kayan miyar safiya zai mana kwana 2 babu damuwa, zuwa ma kwana 4 zai iya yi. Kaga dai ya ƙare, sai ka biya kuɗina. Ok, sai na dawo to. Na ce masa, ya saka kafa ya fita. Komawa ne na zauna ina mai jin haushin kaina da na sake baki ma ina tanka mishi. Wallahi bai kamata ma a ce na bashi amsa ba. Kunna TV ne, ga fanka na kaɗawa, kwanciya na nan ina kallo. Tashar Zee Cinema ana kallon wani fim mai suna Bam Bam. Sosai fim ɗin ma ya min daɗi. Ƙarfe 10 daidai na ji sallaman Khadija, miƙewa ne ina amsawa na fito waje. Ita ma tsaye hannunta ɗauke da kulan jiya. Ina kwana, anti? Lafiya lau, alhamdulillah, ya su goggo? Lafiya, ta ce a gaida ki ita ma. Aiko ina amsawa. Ki shigo mana. A'a anti, tafiya fa zan yi yanzun nan. Ai ko ma ba a kin ma isa ki ce min tafiya zaki yanzun nan? Shigo ciki dan Allah. Ai yau ɗin nan ini za mu yi. Babu musu ta shiga ɗakin, muka zauna muna kallo sai ƙarfe 11 na miƙe na shiga kicin zan fara aiki, sai ganin Khadija nan ita ma ta shigo. A'a fa Khadija, yau kan ma fa zama zaki ki huta fa, yanzu zan kammala. A'a anti, wallahi ba zan iya zama kina aiki ba, zan dai taya ki. Bayan da na iya haɗa muka haka dai muka haɗa aiki, sai ƙarfe 1 da mintuna 30 muka kammala tuwo da miyar kuka. Na yi tuwon da yawa har da ma na dare, kawai na huta a ɗauro sabo. Zubawa yayan Khadija na yi a kula, na zuba na dare a wani kulan na rufe. Muka yi sallah kai tsaye na bashi nace na bata nace ta kai masa. Tana dawowa tana zuba mana muna ci muna hira. Ni kam Khadija, wani school ne ma kike zuwa ne? Anti, bana zuwa makaranta ai. Ban gane ba Khadija, ba kya zuwa makaranta kuma? Eh, na kammala junior set ɗina. Shine zaki ce kin gama karatu? Eh anti, na gama JSS 3 amma dai ban ɗaura a senior set ba. Me yasa to? Shiru ta min, na ga alama ma ba ta son bani amsa. Ni ban takura mata ba, na canza zancen da wani. Khadija, ni kam akwai wanda kika sani ne? Ta iya kitso? Budurwa haka ta zo ni ma har gida ma ta yi min, ko guda shida ne, so nake ma na wanke kaina Allah. Anti, ba ga kanki a tsefe ba, Ba za ki wanke ba sai na kitsa miki? Ai Khadija, ban iya wankewan ba. Ban iya wanke kai a tsefe ba. Yana sa ni ciwon kai. Lallai kam anti, fara mu kammala ci sai na kama miki. In mun gama, kin ji? Au. Kin ma iya kitson kenan ke ma. Zan dai kama miki anti. Ko za ki cancara mini ba? A to, na yarda. Muna gama cin abincin Khadija ta kama mini kaina guda shida. Na tashi na je na yi wanka, na haɗa da kai ɗin gaba ɗaya na wanke. Sai da na riƙe Khadija har yamma kafin nan na batta ta tafi, amma ba a san ranta ba. Sai yamma ya dawo kamar yadda ya saba, haka yau ma ya yi wanka da sallah, sai ma isha muka ci abinci. Yau akwai NEPA tun da safe har yanzu ma ba su ɗauke ba. Duk ma muna zaune a ɗaki ina kallo, shi ma dai idonsa biyu. Sai ƙarfe 10 da mintuna 25 na saka kayan bacci na muka kwanta. Misalin ƙarfe 1 na dare na farka da wani irin azababben ciwon ciki wanda tun da nake da wayo ban taɓa yin irin shi ba a rayuwa. Mai tsananin gaskiya, tun ina daurewa har ma dai na fara kuka ina yi mishi magana. Duk iskan farkan da yake kaɗawa a ɗakin nan gumi nake yi, sai kuka nake ina kiran shi. Cikin bacci yake jin kukata. Nishi na rinƙa yi. A yadda ya ji nishin da nake ya san na azaba ne, cikin ɗan hanzari ya miƙe ya sauka a kujeran, cikin azama ma yake magana muryarsa na rawa. Jin da gaske Sumayya ce mai kuka ma da nishi kuma tana kiran sunan shi. "Sumayya, Sumayya, lafiya kuwa?" ya faɗa yana laluban inda nake. Ni kam san ma azaba da ma ya gama lulluɓe ni ma. Har na faɗo ƙasan kafet daga kan gado ina durƙushewa riƙe da ciki, ko amsawa ma na kasa masa. Da lalube dai lalubo ni, kafaɗata ya dafa yana cewa muryarsa na rawa, "Sumayya, lafiya? Me ke faruwa ne? Ki min magana mana. Sumayya." Cikina, wayyo Allah cikina, nace ina ƙara fashewa da kuka. Hankalinsa ne idan ya kai dubu duka sun tashi. Hannu ya saka ya ɗauke ni cak kamar ma ya ɗauki yar bebi, da lalube ya ɗaura ni akan gado. Ni kam tashin hankali ma bai bar ni ma na ma san ma ya ɗauke ni ba. Tsaban azaba, jikina har ɓari yake. Sosai hankalinsa ya tashi, miƙewa ya zai fita, cikin rawan jiki na kama masa hannu. Na damƙe cikin nawa da ke rawa sosai, cikin muryar ciwo ya ci ƙarfina nake ce mai, "Dan Allah kar ka tafi ka bar ni, zan mutu, ka miƙa min wayata na kira babana kar na mutu. Wayyo Allah cikina, wayyo Allah." Sosai zuciyarsa ta tsinke jin tana ambatar mutuwa, amma ya daure, cikin sanyin murya yake ce min, "Kin ga yanzu nan dare ne, bai kamata ma ki kira shi daga ki ɗaga masa hankali ba. Bara na je ko Allah zai sa ma na samu Iro ya kai mu asibiti da keke NAPEP nashi, kin ji? Sannu." Gaskiya ya faɗa hakan. Gaskiya yana faɗan hakan yasa na sakar masa hannuwa ya fita. Waje ya fita yana lalube, ya ɗauki sandarsa da kali, da lalube dai ya fita har ƙofar sashin, yana lalube har ya isa ma hanyar ƙofar gida wanda ke ɗauke da ɗakunan samari kusan su bakwai. A ƙofar ɗakin Iro ya tsaya ya fara buga masa ƙofa yana kiran sunan shi. Cikin bala'i ya buɗe ƙofar ya fito, "Kai, dan Allah lafiya? Ina cikin bacci ƙarfe 1 zaka zo wani kana buga min ƙofa don wulaƙanci ko me?" "Dan Allah Iro ka taimaka min, matata ce bata da lafiya, shine nace ko zaka taimaka mini ka kai mu asibiti." Bura uba, a daren nan ba shegen da isa sani in fita wallahi, ko inno ne ma ba lafiya ba inda zani bare ma wata banza wai matarka. Dan Allah ma malam ware min ka bani waje ni kam. Yana gama masifar ya koma ɗaki ya banko ƙofar tamkar mai faɗa. Haka ya juyo don ya san tunda har Iro da ya ce ba zai taimake shi ba, ba wanda ma ya isa ya sa ya ɗauke su. Waje ya fita amma titi shiru babu motsin komai. Ya kai mintuna 30 bai ji motsin kowa ba, dole dai ya haƙura. Haka ya juyo da sanyin jiki ya koma cikin gida. Ƙofar ya shiga. Ƙofar ya shigo cikin hanzari ya isa ɗakin, har yanzu dai kukan take. Gado ya hau a hankali ya isa gare ta, cikin sanyi yake ce mata, "Don Allah Sumayya ki haƙuri, wallahi ban samu abun hawa ba." Cikin muryar kuka na ce, "Ka duba min wayata tana kan dressing mirror, ka bani na kira Abi." Ba yanda ya iya, dole ya bata wayar, ganin ma irin azabar da take sha, gashi ya kasa nemo mata mafita, ga ciwon ma na cinta. Sauka ya akan gadon yana lalube har ya gama, har ya gane dressing mirror ɗin, har ma ya sa ya samu ya ɗauki wayar. Karɓa na yi cikin nishaɗi nake lalubo lambar Abina, na kira ya kai sau biyar ma baya ɗagawa. Dama tun ran da ma aka kawo ni gidan nan ko na kira shi ma baya ɗaga wayata, sai a na biyar ɗin ne na yi sa'a ma ya ɗaga. Cikin muryar kuka nake cewa, "Abi, zan mutu, ciki na ciwo, ka zo ka kai ni asibiti." Abin da na ji Abi na ya faɗa shi ya ƙara hargitsa min ƙwaƙwalwata. Yau ni ce yau, yau ni ce yau Abi ke cewa in na mutu ma bai da asara, kuma kar na sake kiran shi tsakiyar dare yana bacci. Wallahi idan na kuskura na ƙara sai ya ɓata mini rai. Anya Abina ne kuwa? Baya so na da tausayi na.
Anya abina ne kuwa, mai sona da tausayina, mai son ganin farin ciki na yake furta min wannan magana gare ni? Shi kenan, shi ma Abi yanzu baya sona? Wayarsa nake ɗaurawa a kunne na, amma Abi ya kashe call ɗin. Ban daddara ba na sake kiransa, wannan karo kan ma layin busy ya danna min. Mene masa? Lafiya lafiya muka rabu cikin kewan juna da addu'a tare da fatan alkhairi haɗe da nasiha. Ban san lokacin da wani sabon kukan ya ƙara ɓarke min ba. Sosai hankalin Al'amin ya tashi, bai san lokacin da ya iso gare ni ba, ya kama ni ya rungumo ni cikin wani irin yanayi na tashin hankali yake lallashe ta. Ƙara rungumarsa na yi, na rungume shi a jikina ina kuka mai taɓa zuciya. Wannan kukan ba na ciwo ba ne kadai, har da ba na kukan ciwo ba ne kaɗai, har da ma na baƙin cikin abbina, shi ma ya juya min baya a daidai lokacin da na fi buƙatarsa a tare da ni. Haka na yi ta fama da ciwon ciki daga ni har ƙarshe ba mu rintsa ba, daga ni har mijina. A haka ya rinƙa tofa mini addu'a har asuba ta yi. Ya ji dai ta ja numfashi da ƙarfe 6, sai kuma ya je ya koma nata ya sake dama har a lokacin ma tana jikinsa. Cikin wani irin rikicewa jin ta motsa ya sa shi miƙewa, ya saɓe ta cak a kafaɗa yana lalluɓe ya fita a ɗakin. Ko ƙofar ma bai rufe ba, tsabar tashin hankali fita yayi a sashin ya yi hanyar ƙofar gida. A haka ya rinƙa lalube don ko sanda ma bai riƙe bai fita waje da ita ya je. Titin shiru, haka ya rinƙa takawa a gefen titi ba tare da ya san ma inda zai nufa ba. Cikin ikon Allah sai ga wani mai mota ya zo wucewa, ganin su cikin wani hali ya sa shi tsayawa a saitin. Al'amin yana tambayarsa lafiya kuwa, ya gan shi da mace a kafaɗa. Ba ta motsi, gashi ko takalmi ma babu a kafarsa da asuban nan. Da sauri-sauri ya juyo wajen da yake jin muryar mai motan, "Don Allah ranka shi daɗe, ka taimaka mini. Matata ce babu lafiya wallahi tun jiya, yanzu haka ma su ma tai. Ina son ma in kai ta asibiti amma ban samu abun hawa ba." "Allah sarki, shiga mu je, ni ma kwana ce ta kama ni a hanya, sai yanzu ma na shigo gari." "Allah ya saka, na gode," ya faɗa yana laluban murfin mota. Tsabar tashin hankali ya ma kasa buɗewa. Abun ya ba wa mai motar mamaki. "Ya dai malam, lafiya? Naga kana lalube haka shiga. Ba na gani ne, ka taimaka ka buɗe mini." Ba ƙaramin mamaki ne ya kama mai motan ba, a ce mutum kamar wannan baya gani, lallai ko wani bawa da kowane bawa da ƙaddarar rayuwarsa. Fita ya zo ya buɗe masa, a hankali shimfiɗa Sumayya a seat ɗin baya, shi ma ya shiga. Mai mota ya rufe ya zagaya, shi ma ya shiga mazauninsa ya ja motar. "Wani asibiti zan kai ku kake so eh?" "Duk asibitin da ya fi kusa da mu, don Allah ka kai mu." "Ok." Ya ƙara gudun motar, lokacin ƙanƙani da suka isa FMC don ya fi kusa da Sintali. Sunan unguwar su Al'amin kenan. Suna isa emergency mai motar ya kai su, fita ya yi shiga hall. Inda ya kira nurses za a ɗauki mara lafiya, suka fito da sauri-sauri aka aza Sumayya bisa keken marasa lafiya aka wuce da ita ɗakin taimakon gaggawa. Likitoci suka rufu a kanta don ba ta taimako na gaggawa. Shi kuma nurses ta ce masa ya je ya sanya mata card a buɗe mata file. Wajen da ake sai da katin ma da taimakon mai motar ne ya gane wannan wuri. "Kuɗin kat ɗin ₦300 ne," matar da ke window ta ce masa. Ba ƙaramin tsinkewa ya yi ba, sai yanzu ma tunaninsa ya dawo jikinsa, don ko sisi ma bai da shi sai ₦150 na cinikin jiya. "Ya Allah ka taimake ni," abin da yake iya faɗa kenan a ransa. "Malam, ko baka ji ba ne? Na ce maka 300 ne kuɗinka." Shiru yayi ya ma kasa magana. Mai motar ne ya fahimci ko sisi ma bashi da shi kenan. Fitar da 300 ya biya kuɗin kat ɗin. "Menene sunan majinyacin?" Tambayarsa ake yi, mai sunan marasa lafiya. Mai sunan mara lafiya ɗin? Sumayya sunanta. Sunan Shuwa ne. Shiru yayi yana tunani, a hankali ya ce, "Abdulsalam shugaba." Ya faɗa don in bai manta ba haka ya ji a gun ɗaurin aure aka faɗa. Sai da ta ɗaga kai tsaye take kallonsa jin sunan da ya faɗa a matsayin sunan mahaifin mara lafiya da suka kawo. Lokaci ƙanƙani aka buɗe mata fayil. Ya ma rasa ma bakin godiya, sai gode ma mai motar yake. "Na gode, na gode bawan Allah, babu abin da zan ce maka sai Allah ya saka maka da alkhairi, Allah Ubangiji ya biya ka." "Ba komai, ka gode wa Allah. Sunana Ammar, ina zaune ne da iyayena a unguwar Millionaire Suite." Ya faɗa yana kama hannun Al'amin ɗin yana masa jagora zuwa masallacin asibitin, suka yi sallah suka dawo kan kujerun da aka jere a hall ɗin inda suka zauna. Nurses ce ta fito tana tambayar su waye suka kawo Sumayya Abdulsalam shugaba. Miƙewa suka yi, Ammar na riƙe da hannun Al'amin suka isa wajen da take. "Ga mu nan." Miƙa musu takardar magani dokta ya ce maza maza Ana buƙatar sa yanzu emergency. Hannun Al'amin na rawa ya amshi takardar haɗe da tambayarsa, don Allah ta farfaɗo ne? Ya jikin nata? Eh, ta farfaɗo, amma ana buƙatar ku je ku sai abubuwan da take da buƙata wanda aka rubuta muku yanzu. Kama masa hannu Amar ɗin yayi suka wuce pharmacy suka je. Miƙa masa takardar yayi na magani. Karɓa suka yi suka duba, ruwa ne da allurai sai magunguna. Kuɗin ku ₦7,200. Shi kam abu ya haɗe ya masa 10 da 20. Ina zai samu kuɗi mai ɗimbin yawa har ₦7,200? Ko duka duka ƙadarorinsa bai da ma abun da zai saida bare ma ya kama ya sayar ya mata magani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yake furtawa haɗe da karɓan takardar balance ya fita. Tsabar ruɗewa shi kan ma ya mamanta da wani Amar suke tare. Amar ne ya biyo shi ganin ma yana faman lalube zai fita a pharmacy. Da sauri sauri ya riƙe masa hannu. Habba ɗan uwa, kar ka ɗaga wa kanka hankali mana, yana faɗa yana karɓar takardar ya riƙe hannun Al'amin ɗin suka shiga wajen biyan kuɗin. Amar ya biya kuɗin suka karɓi magungunan da su ruwa da allurai da suka kai emergency. Suka miƙa wa nurses ɗin ta shiga ɗakin. Sai a lokacin ma hankalin Al'amin ɗin ya kwanta sosai, ya ma Amar ɗin godiya, shi kan ma har ma kunya ya kama shi kamar ma wanda ya ba wa miliyan 5. Sai ƙarfe 8:30 aka bar su suka shiga suka ganta ta farfaɗo, an sa mata ruwa da alluran bacci don ma ta samu hutu sosai, ciwon ya lafa. To abokina, ni dai zan wuce, na ga gari ya fara wayewa, gashi sai kira na ma ake daga gida. Ka san da na shigo Jala na kira gida na ce musu ma na shigo fa. Ba komai wallahi, na gode sosai Amar, Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Haba, wannan godiya ya isa haka mana. Baka faɗa min sunanka ba har yanzu. Sunana Al'amin, ya bashi amsa. A unguwan da nake na ɗauke ku kake? Eh, okay to, insha Allah zan dawo na duba mai jiki. Na gode, na gode Amar. Sai an jima, sai an jima. Ya faɗa yana ƙoƙarin fita a hall ɗin sai kuma ya dawo. Ko zan kai ka gida ka ɗauko mata kaya da abubuwan da take da buƙata, kamar kayan da za ta canza su makilin da brush da abubuwan da ya buƙata, kai ma ka samu ka kintsa jikinka. Na kamar ma a birkice ka fito. Ko takalmi fa babu, na san ma har yanzu ma baka san ma kafar ka ba takalmi ba. Ya faɗa cikin wasa yana dariya. Shi ma Al'amin ɗin yana dariya kawai. Ya ce wa to mu je ma don Allah, ruɗewa kam ai na ruɗe. Hannunsa Amar ɗin ya riƙe masa suka fito, ya buɗe masa mota ya shiga ya ja suka wuce. Suna tafiya suna hira. Amma dai ku sabbin aure ne ko? Eh, yau kwanan mu 4. Kai ka ce kai ango ne da kanshi. Ka ce dai kai ango ne da kanshi. Ko dai mai ka sha ne? Amarya kuma har asibiti. Dariya kawai Al'amin ɗin yayi bai ce komai ba, dan ma ba zai iya faɗa wa Al'amin sirrinsa ba. Duk da ya ji bawan Allah ya kwanta masa a rai, yana da kirki sosai kuma za su yi sa'o'in juna, amma hakan ma ba zai sa ya sake jiki da shi ba, dan ma mutum duniya dai ba abun yarda ba ne lokaci guda, bai kamata a ce an yarda da ɗan adam lokaci guda ba. Sun isa har inda ma ya ɗauki Al'amin tukunna ya tambaye shi. Sun iso wajen da ya ɗauke shi da asuba, nan ne wurin. Daidai wurin ne gidansu? A'a, Amar sauke ni, ni ma a nan ɗin ma na gode. A'a, kai dai ka min kwatancin daidai gidanku inda zan gane. A'a wallahi hakan ma na gode. Ganin ya nace ya sa Amar ɗin saukansa. Suka yi sallama. A hankali Al'amin ke tafiya yana ɗan yarfa hannuwansa don ya tabbatar inda yake ƙafarsa. Don ya tabbatar da inda yake saka ƙafarsa, mutum ko wani abu. A hankali Al'amin ke tafiya yana ɗan yarfe hannuwansa don ya tabbatar inda yake sanya ƙafarsa. Mutum ko wani abu inda Allah ya so shi ma tsallake titi aka sauke shi. Ta tsallaken titi aka sauke shi ɓarin gidansu. A hankali yake tafiya bai ankara ba ya ji an bangaje sa har ya kusan faɗuwa, saura kaɗan ma da ya kai ƙasa. Wani zafi ya ji yatsansa don ma ya buge dutse sosai yatsan ke masa zafi. A hankali ya miƙe, jin wanda ya ture shi yana bala'i. Ku wasu irin mutane ne? In ka san ma baka gani wani rawan kai ne ma zai sa ka fito babu ɗan jagora, eh, kuma babu sanda. Irin haka ne ai sai ku hau titi mota ya bi ta kanku. Ku juya ku ja mutum jaraban jinya. In kun mutu kuma ku sa mutum ma azumin kafara na dole. Ya faɗa yana tafiya. A hankali Al'amin ya duka ya tayar ya taɓa yatsar jin danshi-danshi alamar jini ke zuba. Bai damu ba Ya ci gaba da tafiya har ma Allah ya sa iso ƙofar gidansu ya shiga. Yana shiga cikin gidan ya samu 'yan gidan a filin tsakiyar gida, kowa na sha'anin gabansa, daga masu wanke-wanke sai masu wanki sai masu kitso, masu jan ruwa, masu haɗa group suna hira. Aka haɗa dai ana ta gulma ana zagin juna. A haka dai ganinsa babu takalmi sannan ga jini a kafa yana zuba ya sa Rabi'u fara magana. "Kai makaho, daga ina haka ka je bujaja bujaja? Yau tun safe ma ba mu ga fitar ka ba." Kafin ma ya yi magana ma Iro da ke goge takalminsa zai fita ya ce, "Wai fa ɗan renin wayan nan jiya fa ina bacci fa ya zo ƙarfe kusan 1 fa wai na kai matarsa asibiti ba ta da lafiya. Ka ji ɗan renin wayo, wa ma ya sani ma ko ma turmushe 'yar mutane ma yi zai zo tsakiyar dare yana ce yana tashi na wai wai ban wai wai dan Allah ka tashi ka kai matata asibiti ba ta da lafiya." Gabaki ɗayansu suka sanya dariya yadda wannan yayi maganar. Shi dai ƙala bai ce musu ba, hanyar ma shashin su kawai ya nufa. Har ya shiga sai a lokacin ma ya tuna ashe fa ƙofa a buɗe ya barta cikin ɗakin. Da fargaba da ya shiga ɗakin don shi tsoronsa ma kar 'yan gidansu su shiga su ma su mai sata, don shi kan dai bai da abin da za a sata. Wayarta da ya miƙa mata jiya da daddare shi ya fara laluba akan gadon, aiko ya ji shi. Hakan ya tabbatar musu ba wanda ya shigo tun daga waya ma a fili, amma da an shigo wayar nan kan da ke zaune a fili haka da an saɓe shi. Hamdala yi wa Allah ba su san ma ya fita ba. Ibar ruwa ya yi shiga banɗaki ya yi wanka ya sa wasu kaya ya rufe ƙofa ya fita don ba zai iya gane inda kayanta suke ba. Sandarsa ya ɗauka ya fita a gidan har ya hanyar gidan Goggo Amina ya nufa. Yana isa ƙofar gidan ya tsaya a waje ya sallama. Can cikin gidan kuwa Khadija na wa Goggo Amina kitso ta ji sallama kamar ma ta yayanta, aiko amsawa ta yi tare da ɗaukan hijab ɗinta ta fito waje. Yana tsaye ya ji isowar Khadija, bakinta na amsa sallamansa. "Ina kwana yaya anti?" "Lafiya lau Khadija. Ka shigo mana yaya, Goggo ne kawai dai a gidan yau." "To," ya amsa mata. Ta kama hannuwansa suka shiga cikin gidan. Kujera ta aje masa ya zauna yana gaida goggon tasu. "Ina kwana goggo?" Ta amsa da kulawa. "Lafiya ƙalau alhamdulillahi Muhammad. Yaya iyalin taka dai?" "Lafiya lau alhamdulillahi, sai dai bata ji daɗi ba jiya da ciwon ciki ta kwana. Yanzu ma daga asibiti nake, na zo ɗaukan Khadija. Ta zo ma mu je, za ta ɗauka mata kayayyakinta ko kaɗan ne ma zan kai mata asibiti." "Subhanallah, Allah ya bata lafiya. Wani asibiti ne?" "Amin. A FMC ne," ya amsa mata. "Khadija, tashi maza ku je ko?" "To goggo," ta amsa mata tana miƙewa. Shi ma Al'amin miƙewa ya hannunsa Khadija ta kama suna tafiya a haka. "Yaya jikin nata dai da sauƙi ko?" "Da sauƙi Khadija." Yaya zan bi ka mu je asibitin." "A'a Khadija, ki tsaya a gidan namu, ki dafa mana abinci tunda kin dai ga asibiti FMC ne, babu nisa, sai ki kai mana can kin ji?" "A wani block ne yaya?" "Emergency ne." Har suka isa gidan nasu suna hira, ɗakinta ta shiga ta ɗau jakan Sumayya. Mabi da kit ta ajiye tana ɗiban kaya a wardrobe tana zubawa a ciki. Sai dogaye riguna guda biyu, zani fellaye fellaye guda biyu, sabbi ne kal, ta haɗa da t-shirt guda biyu da hula guda biyu, sai maclean da brush ta haɗa mata da dai ƙananan kaya su pant, brassiere da vest ta rufe akwatin. "Yaya na gama, amma dai tun da ka ce dai tun asuba kuke asibiti baka samu kai barci ba, baka karya ba na sani." "Kai Khadija, kin cika surutu wallahi, in kin gama ki kawo mana, ai zan ci a can ko?" "Amma yaya yanzu fa ana neman ƙarfe 9:30 na safe, baka karya ba, in ka je asibitin ya za ka samu abin da za ku ci kai da anti kafin nan na gama?" "To ba sai na nema ba." "To dan Allah yaya ka nema, kar ka zauna ka ji." "To adda Khadija." "To addata Khadija." "Ha, yi haƙuri yaya na." Bai ce mata komai ba illa ma ɗaukar jakar da yayi yana lalube zai fita a ɗakin. Idon Khadija ma ya sauka akan ƙafarsa a matsanancin damuwa ganin yatsansa a kumbure gashi ya sarce sosai. "Yaya me ya same ka a ƙafa?" "Tuntuɓe na yi kawai dai," ya ce mata ya fita. Fita ya yi bakin titi yana tare keken hannunsa. Allah ya sa ma wani ya tsaya. "Malam, ina zuwa ne?" "FMC," ya ce masa. "Shiga mu je." Da lalube ya shiga keken suka wuce cikin ƙanƙanin lokaci suka isa hospital. Ya sauke shi a bakin gate don in ba majinyaci ba ne a keke nape ba za a bari a shiga asibiti ba. Ya ba wa mai nape ɗin keke kuɗinsa ₦50. Ya kama hanya da lalube da ya isa cikin asibitin. Security a gate yake tambaya don Allah wani sashi zai bi zuwa emergency, don lokacin ma da suka zo ma da Ammar a mota ne ba zai gane hanyar ba. Gashi asibitin faɗi ne da shi, ga sashi-sashi daban-daban.
Ka bi nan ka miƙe har emergency zai kai ka. Ya nuna masa daidai setin inda ake tafiya emergency. Haka kuwa ya ji har ya isa emergency. Yana shiga ya gane ɗakin da aka kwantar da ita. Ya zo shiga ne ya haɗu da nurse in ɗazun, tana ganin sa ta rufe shi da masifa, inda take shiga ba nan take fita ba. Kai wani irin mutum ne zaka kawo mara lafiya ka sa kafa ma ka fice ka bar mu da ita? Tun ɗazun neman ka ake, likita na son ganin ka. Ki haƙuri, gida na je na ɗauko mata kaya ne. Me yasa ma shi ɗayan ma ba zai je ma ya ɗauko mata kaya ba, kai ka zauna? Taimako na fa kuma ya tafi. Je ka aje kayan ka zo, likita na son ganin ka. Da to ya amsa mata, da lalube da ya isa inda gadonta yake, har ma a lokacin bata farka ba. Juyawa ya fita ɗakin, sai da ya fita kafin nan ya tuna bai san ma ofis ɗin da likitan ma ke masa bayani ba. Tambayar wata nurse yayi, da taimakon nurse ɗin ya gane ofis ɗin doctor. Shiga yayi da sallama, dokta ya amsa masa, matashin kamar shi shi ma doctor ɗin. Kai ne ka kawo Sumayya Abdulsalam shugaba? Eh, ni ne doctor, ya bashi amsa. Ok, Sumayya na fama da appendix. Ya kumbura sosai, don haka ma dole ne za a mata tiyata. Ga wannan, sai ka je ka biya kuɗin ko? A take zufa ta fara karyo masa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Likita, kuɗin zai kai nawa? Ya faɗa yana tambayar sa. Ba ni bane mai karɓan kuɗi, in ka je wajen biya za a faɗa maka. To, ba likita bane mai karɓan kuɗi, in ya je wajen biya za a faɗa mishi. Ma saurare, a nan wurin zamu dakata. Sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wanda ku shirya da mutanen Jalingo da kewayenta, ko in ce mutanen Taraba guda. Tunda labarin naku ne, kuma zan baku layin marubuciyar, amma sai mun tafi gaba ba yanzu ba, domin ku jinjina mata da namijin ƙoƙari da ta yi, musamman ma da ta zaƙulo wannan ɓangare wanda ya taɓa mutane ba ɗaya ba, amma cikin garin Jalingo wanda na sani irin haka. Kai, zaluncin wasu yana da yawa. Ina nufin fa wasu iyayen, wato ‘yan uwa. Kai, me amfanin mugunta? To mu dai je zuwa cikin wannan labari mai mugun sarƙaƙiya da taɓa zuciya, wanda komin rashin imaninka dole ka tausaya ma waɗannan bayan Allah, musamman ma a rayuwarsu. To yanzu dai mu je, don na san babu abin da kuka fara ji daga cikin labarin nan, ba ku ji komai ba. Abin da dai zan ce kawai mu je a littafi na huɗu don jin yadda za ta kasance, wanda tare da na ukun suke.